Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da aka fafata ƙwarai da gaske. Mutumina an bawa ta wasanni da dama ko shakka babu. Kai ya ɗauki ɗumi ƙwarai da gaske, abubuwa sun cuta gabas da yamma, kudu da arewa, wanda har an kusa shiga matakin tsakar dare ana murza wasanni ƙwarai da gaske. Mun san cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta duke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea wasan hamayya na birnin London. Shin ya aka yi a wannan kara, menene abin da ya faru? Ya aka yi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea da ci ɗaya tak mai ban haushi a wannan wasa da suka fafata? Tabbas za mu baka cikakken bayani insha Allah, tare da bayyana maka kalaman masu horaswa ta kowane ɓangare a cikin sassanin jerin ƙungiyoyin guda biyu. Tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba da Chelsea ta taɓa ƙasa fafutukar da na dangana gasa mai daraja ta wato zakaru ta nahiyar Turai Apple ya fuskanci tasgaro ƙwarai da gaske. Za mu dubi waɗannan bayanai gaba ki ɗaya muga shin menene abin da ya faru, kuma ina makomar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a wannan fafutuka na neman tikitin dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, da kuma fafutukar Arsenal na ganin ta samu nasarar lashe gasar cin kofin wato Premier ta ƙasar Ingila. Duk dai za mu dubi waɗannan bayanai. Daga nan ko muna ɗauke da bayanai a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Liverpool a daidai wannan gabar. Liverpool sun taɓa ƙasa ko shakka babu a gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila, an doke su da ci 2-1 a wasan ƙarshe da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Kai Newcastle United kai afuwa, Newcastle ta ba da mamaki ƙwarai da gaske, sun jajirce domin ganin cewa sun ka ƙarshen wannan dogon lokaci da suka ɗauka ba tare da sun samu nasarar lashe kofi ba a cikin sassanin ƙungiyar. Arne Slot ya yi ta surutai, za mu dubi kalamansa ƙwarai da gaske tare da yadda aka yi Federico Chiesa shine kaɗai ɗan wasan da ya samu nasarar taɓa zare a cikin sassanin ƙungiyar ta wato Liverpool a wannan wasa da suka fafata. Daga nan ko muna ɗauke da bayani a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Babana an yi ƙwallo a Manyu, ina ga maka. Manyu sun samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leicester City har da ci 3-0. Bruno Fernandes ya ci gaba da jan zanarsa har da jerin 'yan wasa wanda suka kawo ƙarshen gwagwarmayar su na taɓa zare ƙwarai da gaske a cikin sassanin wannan ƙungiya. Duk dai za mu dubi bayanan ɗaya bayan ɗaya da yardar Allah domin ganin cewar mun kama maka cikakken bayani daga wannan kara har da kalaman mai horaswa Ruben Amorim na ƙungiyar ta wato Manchester United. Daga nan ko za mu dubi bayanai da muke ɗauke da su daga babban wasa ƙwarai da gaske da aka fafata a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Wasan da bai ba da kunya ba kuma minti guda. Wasan ya kai matakin tsammanin da muke da shi a kansa. Tun daga shi Barcelona ta dani bayan an zira mata kwallaye biyu ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid har da ci 4-2 a wannan kara da suka yi. Za mu dubi waɗannan bayanai har da kalaman mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Babana sun yi gwagwarmaya a wannan kara, amma a ƙarshe sun ceci kansu sun kuma tsira da abin da suke buƙata a daidai lokacin da aka tafi hutun wasannin ƙasashe ko shakka babu a sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Za mu dubi waɗannan bayanan Allah da za mu dubi wannan kara ko shakka babu, kuma daga kansa ma za mu fara dole mu a daidai wannan lokaci. Yayin da ba za mu manta da sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba, an tafi hutun wasannin ƙasashen, amma akwai kalaman mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar, ko in ce Carlo Ancelotti kafin na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wanda yi bayan karkare wasan su da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Villarreal. Za mu ji waɗannan kalamai ko shakka babu da kuma bayanai da suke ci gaba da fitowa a shirin tunkaran wasannin da ke tafi bayan hutun wasannin ƙasashe na ƙarshe a wannan kakar wasan ko shakka babu. Kasan daga wannan hutun shikenan sai bayan an karkare kakan wasa za a yi lissafin karkare gasar cin kofin Nations League. Amma daga yanzu an riga an kammala ƙwarai da gaske. Wannan ko ni ina buƙatar wannan hutun ko shakka babu gaskiya. Ina buƙatar aje wannan hutun ɗan shakata ni ma gaskiya. Dan zan ɗan ɗauki wani ɗan takaitaccen hutu, amma ba yanzu ba. Ya kamata mu ɗan yi wani waiwaye a dan tafiya ne daga abubuwan da suka faru daga hutun wasannin ƙasashe na ƙarshe da aka yi zuwa yanzu. Kwarai ku da gaske za mu yi wannan, za mu kalli bayanai gabas yamma kudu da arewa a cikin sassanin ƙungiyoyi, amma mako mai zuwa fa, banda wannan makon da muka kama. Gaskiya ina ga zan ɗan taɓa hutu na wasu 'yan kwanaki in an shiga kwanakin ƙarshe-ƙarshe na azumi insha Allahu. Amma kafin sannan mu ci gaba da sharholiya kawai a daidai wannan lokaci muna ka bayanai gabas da yamma kudu da arewa. To a cikin sansanin Barcelona mutumina sun samu nasara, kuma akwai saƙonni daga sassa daban-daban, har da 'yan manyu ba a bar su a baya ba ƙwarai da gaske, har da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, duk da cewar an ko doke ƙungiyar ta wato Atletico Madrid wacce suka je goyon baya a daidai wannan lokaci. Akwai Abubakar Ibrahim mai alkawarin 100,000 idan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta lashe gasar cin kofin La Liga ko gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Ya ji takaicin karawansu dai, amma ya ce data ya tsada, don haka dole ne a ba da shafin kurra wani abu ta samu nasarar ci gaba da kabani daga sassa daban-daban.
Abubakar Ibrahim, muna godiya da gudunmawarka a daidai wannan lokaci. Data ya kauri ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. A gefe guda akwai saƙon Gambo Umar na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United daga hannun Sarauniya. Yawa shine wanda za a iya cewa mutumin da ya kasa saƙon. Ƙwarai muna godiya tabbas Gambo Umar da Sarauniya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Akwai Kabiru direban tirela da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wanda Arsenal ita ma ta samu nasarar doke Chelsea kamar da ka sani. To Kabiru direban tirela, tabbas saƙon ka zo, muna godiya 100%. Ku ci gaba da shirye-shiryen tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Tabbas muna godiya da saƙon ka 100% a daidai wannan lokaci. Sai a cikin sansanin Barcelona, ina ga maka. Abu PC na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, bayan dogon lokaci da ɗauka, tabbas Allah ya fitowansa. Baban gida Dida na ƙungiyar ta Barcelona shi ma ya turo sakonsa, ya ce dole ne a sa sako ƙwarai da gaske saboda Barcelona ta samu nasarar doki Atletico Madrid ta dani ma a wannan wasa. Akwai kuma Abdulrahman Unguru wanda shi ya fito karo na farko ne, tabbas ya turo sako ce sun yi wankan jego wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. Abdulrahman Unguru, muna godiya da wannan sako naka da kuma nasarar da ƙungiyar ka ta samu. Nura Wailari na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya ce wai tabbas wannan ita ce Barcelona. To muna godiya 100% da sakonka. Akwai kuma Alhaji Aliyu Sale Mahuta Gombe wanda tabbas shi ma ka san ƙarya ne Barcelona ta yi nasara ba tare da sakonsa ya shigo ba ƙwarai da gaske. Akwai Siraju Dogon Yaro ta hannun Sani na kowa, shi ma sakonsa ya shigo, muna godiya 100%. Yanzu an samu data mai nauyi, don haka bayanin yau mai nauyi ne ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Dole mu kashe lokaci mu ka bayanai daga sassa daban-daban, kuma kai dai ka san rawar da 'yan Barcelona suka taka. Dole daga can za mu faro, dole mu saboda wannan gagarumin nasara da suka samu da doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid a gasar cin kofin La Liga ta wato ƙasar Spaniya. Baba na, an yi ƙwallo a wannan wasan. An taka wasa ƙwarai da gaske, ido ya rena fata, an ji jiki, an kuma yi gwagwarmaya. Amma a ƙarshe menene abin da ake buƙata? Nasara ne. Wasa ne babba, wasa ne wanda ka sani ba wai rawar gani da zaka taka ma shine abin da kake bukatan ya baka nasara ba. Idan zaka ɗirka ƙwallo ne ta bugi wani, ta bugi wani, ta shiga zare, buƙatar ka ta biya, kamar abin da Lamine Yamal nan yayi a radu, wannan shine ainihin biyan buƙata, kuma ainihin sa'a yana tare da kai ƙwarai da gaske. Abin da ya burge ni da tawagar Barcelona shine gaskiya martani da suka mayar a ƙarshen wannan wasan. Babana, a zira maka ƙwallaye biyu a wajen gida, a shiga minti 20 na ƙarshen wannan wasa, har ku warware ƙwallayen, ku zira ƙwallaye guda biyu kuma duk ƙari akan wannan ƙwallaye da aka zira muku. Tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta cancanci mu saboda wannan rawa da suka taka, ina ga ma gaskiya. Idan ka duba a farkon wannan wasan har zuwa ga matakin mintuna 20 na ƙarshen wannan kara, Barcelona gwagwarmaya kawai a wannan wasan. Abin da ya bani mamaki shine Atletico Madrid ta kasance ƙungiyar da ta buga mintuna 120 a karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Aka taka tare da ita a gasar cin kofin zakaru. Barcelona wasan ta ba wani dadewa aka yi ba ta karkare shi gabaki ɗaya, ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica a gasar ta cin kofin zakaru. Amma kuma Atletico Madrid ita ce ta nuna cewa za ta iya wani abu a wannan wasa, za ta iya taka rawar gani a wannan kara, tana kuma iya doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Yanayin yadda aka fara wannan wasan, tabbas abin ya zo Atletico a yadda take buƙata. Dama ka sani su za su baku ƙwallo ne, sai inda kuka da su. Za su baku ƙwallo su rabu da ku, ku duk abin da za ku yi, amma dai ragar su ne ba za ku gani ba. Su shine abin da suka fi kwarewa a kai. To abin ya tafi musu yadda suke so, kuma ka san su dama ɗaukan ƙwallo suke, ai wannan ba ni in bakan, ai guje guje shikenan a zura ƙwallo a raga, magana ya riga da ya kare. To duk haka abin ya zo musu, kuma kafin hutun rabin lokaci ma dan wasan su na gaba Julian Alvarez har zare taba a wannan karawa. Na ce to fa tabbas lissafi ya kankama a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. Bayan hutun rabin lokaci ana ɗago Alexander Sørloth, muna kallon wasan da ɗaya daga cikin magoya Real Madrid na gidanmu, kamar da nake ga Abubakar Ibrahim. Nace masa ɗaya daga cikin mutanen ku da ana ɗaga Alexander Sørloth ya ga an cire ɗan wasa Julian Alvarez, ya ce ai ya kwafsa. Nace masa a'a, Alexander Sørloth mutum ne wanda ya san ina ne ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ai na kalli bayanin Abubakar Ibrahim ne, na kira shi nace masa ba Alexander Sørloth za su saka ba, kowane ne, Barcelona tana da damar da za ta iya samun nasara wannan kara. Kuma hakan ya faru. Alexander Sørloth ya shigo, yanda ya bayanin sa Alexander Sørloth ya zo ya zira ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Yace to fa yanzu kam lissafin dogo ne gaskiya. Dan an zira biyu a ragar ku a filin wasa na Wanda Metropolitano, ai ba za ku taɓa lissafin za ku warware wannan ƙwallo ba. Amma kamar da Hansi Flick ya faɗa a kalamansa da ya bayan karkare wannan wasan, ya ce tabbas tawagar 'yan wasansa suna da ƙarfin tunani mai ɗumi ƙwarai da gaske. Nace wallahi ba musu, mun yadda. Saboda mun gani da idan mu ga launi ba jiyo ba, abin da aka yi idan mu muna kallo mai da martani a wannan filin wasa na Wanda Metropolitano, duk da gwagwarmaya da ƙungiyar Kate. Kuma maganar gaskiya, kafin wannan mintuna 20 din, Allah zaka iya rantsuwa ka ci har a tashi a wasan Barcelona ba za ta iya zara ƙwallo ba.
Saboda ina ganin damammaki da Lamine Yamal ya samu guda biyu, ya kamata a ce zare yayi magana gaskiya. Nace to Barcelona ta yi asarar damammakinta wanda ya kamata a ce ba a yi mata nisa haka a wannan kara ba. Ka sanya Yamal a mintuna 45 na farko lokacin ana 0-0 ya samu damar da ya kamata wannan ƙwallon ya zama da cewa duk digirin ya zira ta zare. Na biyun da ya barar lokacin da aka yi wani rikita rikita a gaban akwatin yadda 18 ƙwallon ta fita masa ya fita ya buga. Na ce to idan aka doke Barcelona, maganar gaskiya wannan rashin nasara na kan Lamine Yamal. Ban ma ɓoye musu ba. Ka san ni duk san ka da nake zan faɗi gaskiya akan ka idan dai harkar ƙwallo ne. A rada in ka kwafsa zan ce ka kwafsa. Abin da na musu kina wannan lokacin nace idan aka doke Barcelona tabbas wannan abu yana kan kafaɗin wannan yaron. Amma ni kaɗai na zaune tunani nace yaron nan shekararsa 17 ne. Yanzu yake farawa. Ya kamata a ce tabbas ya san lokuta masu muhimmanci, amma kuma kamar muna tambayan abu da yawa daga gare shi ne a wannan mataki. Mutum nawa ne in shekara 17 suke taka irin wannan rawa a irin waɗannan lokuta masu muhimmanci? Ni kaɗai nace to shikenan, zan ɗaga masa kafa. Da a ce na 27 ne babu maganar ɗan kafa ko na minti guda. Amma bayan waɗannan ƙwallaye biyu da aka zira a ragar Barcelona, martanin da suka mayar gaskiya burge ni. Robert Lewandowski wannan ƙwallon da ya warware, kai malam, in ka san inda zare yake kawai ka san inda zare yake ne mutum da. Inigo Martinez wannan gogewa da suka haɗa wuri guda ya tasiri. Tsoffin 'yan wasa ne suka haɗa gogewarsu guri guda suka tabbatar da cewa ƙwallo guda ɗin sun warware ta. Kuma ka san kan Atletico ta ankara ne bayan ƙwallo na biyu da suka zira. Inigo Martinez ya saro wannan ƙwallon, ɗan wasa Robert Lewandowski yake gagarin ku. Shikenan da ce to yanzu akwai sauran wasa gaskiya. Akwai sauran tafiya da za a wannan kara ko shakka babu. Bayan wannan ƙwallo wasa ta ci gaba da tafiya. Hansi Flick shi ma dole mu jinjina masa. Dan yayi sauye-sauye wanda sun taimaka wa Barcelona ta kai ga gaci a wannan wasa ta kuma tsira da mutuncinta. Rafinha jan wuya ne, amma Ferran Torres kuma menene za a ce masa mai ceto kenan? Ya shigo ya ceci Barcelona a wannan kara tunda abin da ya kware a kai kenan a wannan kakan, musamman ka lura idan sun saka kalar rigar da suka saka a wannan karawa, yaron nan shi yake shigowa yana ceton ƙungiyar kware da gaske. Ferran Torres ya shigo ya warware ƙwallo na biyu aka 2-2. Lamine Yamal kuma ce to shikenan, na san na kwafsa damammaki guda biyu amma kuma yanzu ba zan ƙara kwafsa ba. Wannan ƙwallon da ya ɗirko ta daga nesa ta taɓa wani ta taɓa wani ta shiga zare kamar yadda yaron ya faɗa, ya ce shi ba ruwansa, damuwarsa kawai a ɗauko ta a lilo ne kuma an ɗauko ta shikenan. Dan irin waɗannan wasannin kana buƙatan abubuwa su tafi irin haka, ya zama na cewa ka samu nasara cikin datti, ka yi gumi, ka sha duka, ka haye rijiya da baya, duk abin da ake buƙata kenan a irin waɗannan wasanni da ƙungiyoyi irin su Atletico Madrid. Ka san su Atletico ba sai an gaya maka ba. Game da muke magana ne da Siraju Dogon Yaro yake cewa a wannan wasan hankalinsa ya tashi, zuciyarsa ta buga, ruwa ya ɗuru a zuciyarsa, da ke a wasanni ne manya dama duk yana faruwa. Amma kuma tawagar ɗan wasan ƙungiyar sun mai da martani ta hanyar da ya dace. Wannan ƙwallon nan hudun da Ferran Torres ya zira kawai garaɓasa ce domin ganin cewa Barcelona ta ƙara samun kwanciyar hankali. Ɗan wasan ya kasance wani makulli da Hansi Flick yake da shi a benci wanda yake tsindima shi a wasanni yana biyan buƙatu wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Abin ya bani mamaki da na ga Ferran Torres yana da ƙwallaye 13 a wannan kakan. Nace kai gaskiya yayi ƙoƙari, yayi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Barcelona ta cancanci yabo a wannan kara ko mun ki ko musu. Kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Sauye-sauye sun yi amfani, 'yan wasa sun taka rawa a wannan mintuna 20 na ƙarshe a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid. Kuma wannan nasara ya tabbatar da cewa Barcelona ta buga wasanni ɗaiɗai har 18. Wasanni 18 a gasanni daban-daban a wannan shekarar ba a doke ta ba. Rabansu da rashin nasara tun karawansu da Atletico Madrid wasan su dai gabata. A shekara ta 2025 Barcelona ta zira ƙwallaye 60, ƙwallo 60 a shekara ta 2025. Allah wasu ba su ci ƙwallo 20 ba. Ƙwallo a kakan wasa ta bana ma wasu ba su ci ƙwallo 60 ba, amma a wannan shekarar kawai Barcelona ta ci ƙwallaye 60 a wannan shekarar. A kakan wasan kuma gabaki ɗaya tana da ƙwallo 133, ta zira ƙwallaye 75 a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Wannan golan nasu ɗan ganye me suke gaya masa wa Szczesny, kamar yadda Alhaji Aliyu Sale Mahuta ya gaya wa sarauniyar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Kai in ka ji muhawarar Alhaji Aliyu Sale Mahuta da shi da sarauniyar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid sai ka yi dariya kaga jin ga maka. Kai malam, an tafka muhawara a wannan wurin yake wai ka samo mai tsaron raga dan wiwi shi ne abin da ake buƙata. Nace ikon Allah, yanzu mai tsaron ragan ma dan wiwi ake buƙata. Kai ka rabu da magoya bayan Barcelona da su komai in ga maka sai sun san yadda za su kalmasa shi su isar da sako ta hanyar da suke son isarwa. Szczesny yanzu ya buga wasanni a wannan shekarar, ka san har guda nawa? Wasanni kusan nawa ya buga a waɗannan wasanni 18 ɗin duka shine. Ana lissafin wasanni 20 kenan a cikin sansanin Barcelona ba a doke shi ba.
Da cewa gaskiya mai tsaron raga ɗan ganye ya amfani ƙwarai da gaske. To Diego Simeone mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, kamar da ya faɗa baya, ƙungiya ce wanda duk gasar cin kofin La Liga a wannan kakar ba wanda ya kai ta iya taka rawar gani. Ya ce yadda suke buga ƙwallo, yadda suke sarrafa ƙwallo, tabbas babu ƙungiyar da ta kai su. Kuma ya ce suna da 'yan wasa fitattu masu nagarta wanda suke taimaka ƙungiyar. Shi yasa bai ji mamakin irin wannan gwagwarmaya da suka yi a wannan kara a mintunan ƙarshe na wannan wasan ba. Ka san maganar gaskiya shine ko dama haka abin yake faruwa. Duk abin da za ku bayar, Allah in an kai wani mataki jikin zai ba da wuri, jikinku zai ce ba zai iya ba, shikenan. Daga nan kuma waɗanda suka fi ku isasshen wato hutu a jikinsu abin zai magana. Kuma abin da ya faru kenan a wannan wasan ina ga maka. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ya bayyana cewa wannan nasara ta yi masa daɗi. Ya ce nasarar ta yi masa daɗi ko shakka babu, kamar yadda mai horasun ya bayyana. Ya ce abu mafi mahimmanci shine sun samu maki masu mahimmanci a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid. Ya ce abin da yake so kenan dama. Abin da yake so kenan, ƙungiyarsa bata haƙura ba a wannan wasan, bata sallamar ba a wannan wasan, ya zama da cewa ta ci gaba da matsa ƙaimi domin ganin cewa ta samu abin da take buƙata. Ƙwallaye huɗu kamar da shi karan kansa mai horoson ya bayyana akan Atletico Madrid a mintuna 20, ya ce a filin wasansa a gaban magoya bayansu abu ne wanda ya gamsar da shi, ya ji daɗin haka kuma dole ne jinjina tawagar 'yan wasansa. Ya ce akwai sauran dogon tafiya a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya kamar yadda ya daɗe na faɗa, amma yana ganin cewa a wannan mataki tawagar 'yan wasansa suna da cikakkiyar ƙwarin gwiwa yanzu, suna da cikakkiyar abin da ake buƙata a cikin wato kafafuwansu da kuma cikin cikinsu domin ganin cewa sun kai Barcelona ga tudun mun tsira a wannan kaka a gasar cin kofin La Liga da ma sauran gasanni. Kai Barcelona ana tafiya suna ƙara ɗaukan ɗumi ne maganin gaskiya. An tafi wannan hutu su kuma a daidai lokacin da ma in an ga dama kada a tafi hutun. Amma akwai 'yan ƙwallon da za su huta. Wannan hutun yana iya yi musu tasiri domin ganin cewa sun samu ƙarin karsashi domin ƙarƙare kakar wasa ta bana. Akwai sauran rikici a gasar cin kofin La Liga kamar yadda ya faɗa. Dogon tafiya ne, suna da kwanton wasa, suna saman teburi kan kan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Amma Atletico yanzu kana iya cire ta. Idan baka manta ba na riga na faɗa dama. Na ce Atletico akwai matakin da za a kai za a cire su a wannan lissafin duka. To sun fita yanzu kam. An riga an gama da su, yanzu ta rage tsakanin Real Madrid ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Kuma abin da ya rage yanzu da za mu gani shine ƙungiyar da za ta iya ci gaba da jan zaranta a wasanni tana samun nasarori akai-akai ita ce za ta tsira da wannan kofi ƙwarai da gaske. Wanda a wannan kakar abin da duka ƙungiyoyi suka gwagwarmaya da shi kenan ba. Amma Barcelona a wannan shekarar gaskiya ta farfado, ta kuma nuna bambanci ko shakka babu, ta kuma taka rawar gani, ta kuma samu abin da take buƙata a wasanni daban-daban. Kamar yadda muka yi magana da shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona bana bayan karkare wannan wasa, yake bayanin cewa tabbas ƙungiyar ta taka rawa. Kaga wasu bayanai da ya turo ni a shafin sa nake tashin hankali. Ina ganin su Ahmad da Barcelona da ƙasar Algeria ana ta tafka muhawara ko shakka babu a wannan sansani nasu na WhatsApp a daidai wannan lokaci. Ka san me, mu bar Barcelona sun samu nasara sun hau saman teburi, mu tsallake su mu dangana inda aka yi rashin nasara a wasan ƙarshe a gasar cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila. Liverpool ta taɓa ƙasa. Mutumina an doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United ta yi amfani da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ne ta ka ƙarshen dogon lokaci da ta ɗauka. Ka san shekara nawa ake magana? Shekara ɗaya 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 har shekara 70. Ta ɗauki dogon lokaci shekara 70 har manyu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United ta gagara dokewa a wasan ƙarshe na gasar Carabao. Amma da ta ga Liverpool ta ce yawwa ga romo nan, ga abin da za mu yi amfani da shi domin ganin cewar mun ka ƙarshen wannan gwagwarmaya ko shakka babu. A da suka kama su a filin wasa na Wembley suka doke su, kuma ba wai sa'a suka ci ko a'a, billahi lazi Newcastle ta cancanci lashe wannan kofin. Ba ma wani alaman tambaya, ba ma wani dogon zance in ga maka gaskiya. Newcastle ta cancanci ta ci wannan kofi dan su ne suka taka rawa fiye da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, suka tare gidansu da kyau, ta kai hare-hare wanda ba su ɗaga kafa ba sai da suka kai daga matakin da sun girgiza wannan kofi na ga maka. Wallahi tallahi dan ma a ƙarshen wasan Bruno Guimaraes Jacob Sali, amma da ba don haka ba Allah da yanzu wani zance muke ina ga maka dan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool din ko ƙwallon ba za ta iya zira a raga ban na gama, amma sun zira ƙwallon. Federico Chiesa shine mutumin da ya shigo daga benci ya zo ya zira wannan ƙwallo a raga. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool amma duk da haka a karta bata cimma ruwa ba, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle din ta taka mata birki, ta tabbatar da cewa ƙungiyar ta Liverpool ta tafi gida hannunta babu komi sai dai kawai lambar yabo da aka ba su na karkarewa a mataki na biyu a wannan gasa ƙwarai da gaske. Magana ta gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a radin Allah yanzu suna buƙatan wannan hutun.
Ruwa a jallo. Hutun da aka tafi ba, billahi lazi sun yanda nake bukatun hutun naka suke buƙatar sa. Sun samu cikakkiyar hutu a daidai lokacin da ya kamata ce sun samu wannan cikakkiyar hutun. Malam, idan ka tuna a ƙarshen ko a tsakiyar makon da ya gabata an kore su a gasar cin kofin zakaru, dan duk mun yi tunanin to shikenan ai an kore su a gasar ta cin kofin zakaru, za su manta da wannan, za su ɗauko fashin su su kashi wannan wasan ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United, za su samu nasarar doke su, su mai da martani ta hanyar da ya dace, kaza da kaza da kaza. Duk ba shi ba ne. Magana ta gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool wannan wasa an shan mace ta, an kuma doke ta ƙwarai da gaske. Tawagar 'yan wasan baya na ƙungiyar su na fa ganin laifin su ma. 'Yan wasan baya ba, me kuke tunani saboda Allah, ta yaya za a yi ku ba da Dan Burn, dan wasan bayan ƙungiyar ta Newcastle, wannan dogon wai Alexis McAllister ya tare shi, ku haɗa shi da McAllister? Haba da Allah, ka kalli wannan dogon ka haɗa shi da wani guntu Alexis McAllister ka ce tare shi yana shi dasa ƙwallo da ka a raga. Ai ko suka ɗauko ƙwallon a zare ga maka. Da aka dawo tun rabin lokaci ba haka dan aka saro ƙwallon, menene Robertson yake tunani? Oho, Dominic Szoboszlai shi da Van Dijk suna ta nazari akan abubuwa, haka nan Alexander Isak ya zira wannan ƙwallon a raga. Kuma maganan gaskiya, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle ta yi amfani da gwagwarmayar da Liverpool take da raunukan 'yan wasa ɓangaren tsaron baya. Ibrahima Konate sai a hankali a wannan kara. Sun san ba Trent Alexander-Arnold, babu dan wasa Conor Bradley, an bar su da Jarell Quansah wanda sun kwakwashe shi ƙungiyar ta Newcastle United, sun kuma samu nasarar lashe wannan kofi ƙwarai da gaske. Cikin kwanciyar hankali, yau dan san jajirce ne ina ga maka. Sai kuma mutane waɗanda suke zagin Muhammad Salah ɗan wasa ne wanda yake fuskantar suka ta musamman a daidai wannan lokaci, musamman a waɗannan wasanni guda biyu. To in ka tsaya ka kalli 'yan wasan baya na ƙungiyar, sai ka ga min me laifin Muhammad Salah a cikin waɗannan jerin wasannin, musamman wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United. Ba sani ba ko Salah ne suke so ya je tare musu 'yan wasan da Newcastle da suke kai hari, ya zama da cewa ya hana a zira musu ƙwallo kuma ya zo ya zira musu ƙwallo. Ban san me suke, amma idan muka dubi bayanai daga ɗan wasa Muhammad Salah a cikin waɗannan wasanni, magana ta gaskiya shine tun daga farkon kakan wasa ta bana zuwa waɗannan wasanni guda biyu, Salah shine mutumin da yake cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Ka je ka faɗa a ko ina ne, ka ce ni na gaya maka a ko ina ne, kuma in aka kure ka zan baka lambobin da zaka kare kanka. Mutumin da ya ba da tallafin sama da ƙwallo 50 a wannan kakan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, guduma wanda ya bayar shi kaɗansa yana da sama da ƙwallo 20, kusan ƙwallo 25 da tallafin zura ƙwallo kusan 30. Mutum ƙungiyar yana da ƙwallaye 30 da tallafin zura ƙwallo sama da 25, mu ne za ka ga mene kai Salah duk wanda yake zai zage shi ma ba shi da godiyan Allah ne a cikin sansanin Liverpool. Mene zai, me kuke so ya muku? In kuka dubi sauran 'yan wasan ku, su za ku duba ku yi korafi a kansu, ku yi zage-zagen cewar idan Salah bai yi ba babu mai taimaka masa kenan. Shine bayanin. Menene Luis Diaz yake a sansanin ƙungiyar? Menene Cody Gakpo yake a wannan wasa? Menene Diogo Jota a wannan kakar ma gabaki ɗaya? Duk in kai jimillar ƙwallon sa, Allah da kaɗan suka fi Muhammad Salah. Ka hada da Diogo Jota da Darwin Núñez da shi da Cody Gakpo, duk da Gakpo ya ci kusan ƙwallo 20. Ka hada da Luis Diaz shi ma duk yana da, in kai jimilla gabaki ɗaya, tazaran gabaki ɗaya nawa ne tsakaninsa da Muhammad Salah? An zo an tisa Salah a gaba, ana ta zage-zage, ana maganganun banza a kansa, ya bar ƙungiyar, sai mu ga wane ne zai cici kwaka a kakan wasa mai zuwa. Shine kawai. Ku kalli 'yan wasan ku na baya ku korafi a kansu, 'yan wasan ku na tsakiya. Ryan Gravenberch ba wani abin kirki da ya taka a wannan kara. Magana ta gaskiya kenan. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle sun riga sun zauna sun kalli na kasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗaya bayan ɗaya, sun fito da su kuma sun yi amfani da wannan nakasu, sun zira ƙwallo a raga, sun lashe wannan kofi. Kawai magana ya riga da ya ƙare shi kenan. Ba a ɗauki laifi ana ɗora wani saboda bai yi ƙwallo ƙoƙari a wasa ɗaya ko wasa biyu ba. Idan ba Salah, idan da ba din Salah ba, Liverpool ba za ta zo wannan wasan ƙarshen ba, in gaya maka, a wannan gasa na cin kofin Carabao ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. Arne Slot ya zuwa yanzu a tarihinsa na horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ya yi ƙoƙari, amma dole ka tambayi kanka me yasa ya fara wasan da ɗan wasa wato Diogo Jota. Menene abin da yasa ajiye Curtis Jones abinci? Dan ya barar da bugun da kasi mai tsaron gida kai shi da kansa dan wasa ko tsohon dan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din wato Jamie Carragher ya ce wannan shine wasan ƙarshe mafi muni da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta taɓa murza a tarihi. To kuma sai ka ce mene? Shi ya faɗa haka sai ni ba zan faɗa haka ba, kuma sai a ɗauki laifin a ta ɗora mutum ɗaya. Muhammad Salah kullum shine mutum, me yasa ba za a jingina guduma da dai ba ƙungiyar ta Liverpool ba? Na san manyan 'yan wasa irin waɗannan lokutan ake buƙatan su, amma kuma shi kaɗai ne babban ɗan wasa a cikin shi kansa. Ko ga menene Jamie Carragher ce babu tallafi, ba mai tallafa Salah. Suna da 'yan wasan gaba masu kyau amma babu masu nagarta a ciwon shi da kansa. Wannan wasa ya zo ne a daidai lokacin da aka ɗinke tazara a saman teburi. Dan yanzu ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta ɗinke wannan tazara zuwa ga matakin maki 12.
Yawa kuma gashi dai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din an duke ta a wasan ƙarshe, amma na ga maka an tafi wannan hutu a daidai lokacin da suke buƙatar sa, kuma lokacin da za a dawo shine lokacin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Liverpool din za su samu su huta su dawo domin shirya tunkarar kakan wasan ta hanyar da ya dace, domin ganin cewa sun karkare kakan a matakin da ya dace. Idan baka manta ba, an san taka rawa sun lashe wasannin su. Ranar 12 ga watan Afrilu ma za su yi ban kwana da gasar cin kofin Premier. Za su koma buga wasannin ne kawai domin cika ka'ida a wannan gasa ko shakka babu. Amma dai a wannan mataki Newcastle ta cancanci yabo na musamman saboda sun taka rawa a wannan kara, 'yan wasan baya sun tare gida da kyau, 'yan wasan gaba sun zira kwallaye, 'yan wasan tsaki sun yi aiki tukuru. Joelinton, ɗan wasa Bruno Guimaraes sun ba da guduma, Sandro Tonali sun ceci ƙungiyar ƙwarai da gaske. Duk da Federico Chiesa ya shigo daga benci, har zaka tambayi kanka me yasa ma ba a saka Federico Chiesa da wuri a wannan kara ba ƙwarai da gaske. Amma dai a ƙarshe ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta taɓa ƙasa mugabanta ruwa tare a zuciyarsu, sai a yi haƙuri a tara shekara mai zuwa. Kai mu ajiye ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool mu dangana sansanin Arsenal, tunda magana ake ta fafutukar mi neman lashe gasar ajin Premier, Arsenal ta ɗinke tazara ƙwarai da gaske. Amma ku tsaya mana, ku tsaya, yaushe rabon da kaji an yi maganar ɗinki tazara a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila? Maganar gaskiya, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da na dubo wasu alƙalimar ƙididdiga da suke fitowa dangane da ƙungiyar, na ga a wasa 11 da suka gabata kafin wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Chelsea, ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato menene sunan su ne ma ni kam, Chelsea ko Arsenal? Kai abuwan, ƙungiyar ta Arsenal a wasa 11 da suka gabata kafin wannan wasan ta yi ɓarin maki ɗaya har 11. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool kuma a wannan lokaci da suka murza wasa 11 maki 4 kacal ta barar. Nace to ai Arsenal ba ta taɓa saka kanta ma a matakin da za ta yi dakon ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta barar da maki su ɗauka ba. Don kullum su suke barar da maki ƙungiyar ta wato Liverpool tana ɗauka. To shine dai kuma a waɗannan wasanni 11 ne aka yi matakin da ƙungiyar ta Liverpool yanzu ta ba su tazarar maki 12 a saman wannan teburi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Tun daga shi sun murza kwantan wasan su. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta murza nata ne a daidai lokacin da take shirin tunkarar wannan wasan ƙarshe na gasar cin kofin Carabao. Amma a cikin sansanin Arsenal mutum da na daɗe ina magana kan 'yan wasan baya na ƙungiyar ta Arsenal da ya kamata a ce mai horaswa Mikel Arteta da tawagar 'yan wasan ƙungiyar sun karɓi abubuwa masu kyau da dama daga wannan ɓangare tun baya ba. A wannan kara wasu 'yan alamu sun nuna cewa 'yan wasan bayan sun farfaɗo sun taka rawa ta hanyar da ya dace. Maganar gaskiya shine tawagar 'yan wasan ƙungiyar guda biyu da aka zo farkon wannan wasa ma da na kalli tawagar ɓangarorin guda biyu, na ganin ɓangaren babu ɗan wasa Cole Palmer a sansanin Chelsea, Arsenal kuma ka sani dama ba ta da 'yan wasan gaba. Na ce to wannan wasan da ina ga watakila ƙwallo ɗaya tak zai raba waɗannan jerin ƙungiyoyin gaskiya. Dan na tunanin Cole Palmer zai buga. Idan baka manta ba, a bayanai ƙwarai da gaske mun yi bayanin cewa Cole Palmer watakila lokaci ya da ya kamata ya ka ƙarshen dogon lokaci da ɗauka ba tare da ya zura ƙwallo ba a raga. Amma kuma tawagar 'yan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal sun ce ma ko da Cole Palmer ko babu aikinsa za su yi tukuru. Dan shi karan kansa mai horaswa Mikel Arteta bayan karkare wannan wasa ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal dole ne su jajirce domin ganin cewar sun ci gaba da taka irin rawar da suke taka ɓangaren baya, domin ganin cewar sun saka kansa a matakan da suka dace. Ya ce a wannan kara sun taka rawa ta hanyar da ya dace kuma sun saka kansu, wanda wannan rawa ne ya taimaka musu suka saka kansu a matakan da ya kamata domin ganin cewa sun kai har-haren zira ƙwallo. Ya ce kofofi sun buɗe wanda wannan suka taimaka musu domin ganin cewa sun samu hanyar zira ƙwallo a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wannan karawa. Ya ce hakan ya taimaka ƙwarai da gaske kuma ya taimaka musu domin ganin cewa ya ba su hanya kamar da mai horo sun ya bayyana. Tawagar 'yan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ɗin kana iya cewar ba su ma taka wata rawa da za a gani a ido domin ganin cewar an gamsu 'yan wasan baya na ƙungiyar ne suka ba da nasara wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ɗin a wannan kara ba. Amma maganar gaskiya shine sun taka rawar fa in ga maka. Duk da kana iya kallon tawagar 'yan wasan gaba na Chelsea ka ce menene amfanin Christopher Nkunku, menene amfanin ɗan wasa Jadon Sancho, me amfanin Pedro Neto? Kafin mu je kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, 'yan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a wannan kakan, Allah ko ni abin ya bani mamaki. Naga wai Arsenal a wannan kakan ƙwallaye 24 kacal aka zira mata a wasanni 29. Nace kai, ƙwallo 24 a wasa 29 fa lambobi ne masu kyau ƙwarai da gaske. Ana ta ƙorafi ne kawai ba a san ta ina lambobin nan suke fitowa ba. Magana ta gaskiya kenan. Wanda idan ka kalli waɗannan lambobi kana iya ɗaukan alhakin rashin taka rawar ganin Arsenal a wannan kakan ka ɗora akan 'yan wasan gaba na ƙungiyar ƙwarai da gaske. Amma dai yanzu Mikel Merino ya zura ƙwallaye huɗu a wasanninsa guda bakwai da suka gabata a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Hasali ma in ce maka wasa na huɗu kenan da ya zura ƙwallo a cikin bakwai ɗin da suka gabata a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal a daidai wannan lokaci.
Amma kuma menene bayanin? Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin ta samu damammaki kamar yadda Arteta ya faɗa, wanda ya kamata ce ta zira ƙwallo fiye da ɗaya a wannan karawa. Lokuta da dama kaga wannan menene sunansa, Martinelli ne ko me sunansa? Kai, Martinelli nan hatsari ne gaskiya. Ya kamata ku san yadda za ku da shi. In ga maka gaskiya kenan, ku je ku ce fannin 'yan wasan gaba ba, ku ce fano 'yan wasan gaba. Ina gaba akwai rikici ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci a cikin sassanin Arsenal, dan suna buƙatan tawagar 'yan wasan gaba wanda za su taimaka ƙungiyar. Duk bayanin da zaka yi dole zai kai ga matakin da zaka yi maganar rashin 'yan wasan gaba da Arsenal kawai take fama da shi ne. Har yanzu tawagar 'yan wasan ba su cika wanda zaka iya kallon su kace za su iya zama zakaru a gasar ajin Premier ba gaskiya. Dan da Gabriel Martinelli Allah ba za ka iya cin gasar ajin Premier ba. Da Mikel Merino babu abin da zaka iya yi sai dai kawai ka ta dingisawa har ka kai matakin da zaka tsira da mutuncinka. Ko da su kai Havertz ma in suna nan abubuwan zai a hankali, ko shi ko Jesus. Mutum ɗaya ne kawai wanda zai iya dawowa yanzu ya tallafa tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta kai ga mataki na gaba ta yi fafutukar neman lashe wannan kofi, shine Bukayo Saka shi kadai. In har za mu ga kanmu gaskiya fa kenan, ba maganar son zuciya a cikin sassanin ƙungiyar ta Arsenal. Ni kan ina jikan Shehu ne ba. Jikan Shehu ya bata kwana biyu, bari zan nemo shi da kaina. Eh, ƙwarai ku da gaske, duk da an tafi hutun wasannin ƙasashe. Isa mai faci ma fa kwana biyu shiru ba, bari za mu nemo shi ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Da Sir Muktar da sun bace ko dai azumin ne. To a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, amma na san su baban Humaira ana can ana tafka muhawara da su shugaban magoya bayan ƙungiyar ta Arsenal Barista Umar, ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Amma in ga maka gaskiya, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal tabbas ƙungiya ne wanda a daidai wannan lokaci abin da take buƙata kenan kawai. Ko a wannan kara ta nuna, wanda na kalli tawagar Arsenal nake tunanin a kakan da ta gabata da take da cikakkiyar tawaga, tabbas ƙwallaye biyar ta zira, kuma da tana da irin wannan tawaga a wannan kara da za ta iya zira ƙwallaye biyar akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Ka kalli kurakurai da 'yan wasan baya na ƙungiyar ta Chelsea suke tauka. Kalli mai tsaron ragar ƙungiyar Robert Sanchez ɗin nan, wannan buhun ashasha kenan. Allah da Arsenal, Leandro Trossard shi da Martinelli sun iya ƙwallo, sun iya zira ƙwallo, da wani labari ake yanzu na ga maka. Wallahi shi sau uku yana fitowa. Da irin wannan fitowar da yake tallafa ƙungiyar ta Arsenal da zira ƙwallo a ragaye. Ƙwallon da aka saro daga bugun kusurwa, Mikel Merino ya canja mata inda za ta je ya dasa wannan ƙwallon a raga. Ka san abin da ya bani mamaki shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal yanzu ana maganan wasanni har guda, ka san nawa suka ɗauka, ko in ce bugun kusurwa. Sai da suka buga bugun kusurwa 53 kafin suka zira ƙwallo. An daɗe fa ba su zira ƙwallo a bugun kusurwan nan ba, kwanan da ake ta hayaniya. Arsenal yanzu wasa 53 kenan kafin wannan ƙwallo da Merino ya sha ba su zira ƙwallo a bugun kusurwa ba. To ana iya cewa sun daki nan a daidai wannan lokaci a cikin sassanin ƙungiyar. To bari dai mu jira mu gani. Maganar lashe gasar ajin Premier kan muna iya ajiye ta a gefe yanzu. Amma wannan tawagan, magana ta gaskiya shine Arteta yana ƙoƙari domin ganin cewa ya shirya tawagar. Arteta yana yunkuri na ganin cewa ƙungiyar ta ci gaba da taka rawar gani a matakin da ya dace. Amma a ɓangaren ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, a nan ne inda rikicin yake mutumina. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, ina gaya maka yanzu sun murza wasanni da dama tsakaninsu da manyan jerin ƙungiyoyi a kakan wasa guda shida da suka gabata zuwa takwas. An bayyana cewa a kakan wasa takwas da suka gabata, wasanni da suka murza da jerin ƙungiyoyi wato guda shida na farko manya a gasar ajin Premier, ƙungiyar ta Chelsea nasara 20 kacal da take da shi a kakan wasa takwas ba. An doke ta a wasanni 33, ta yi canjaras guda 24. Nace inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Al'amarin Chelsea dai sai addu'a kawai gaskiya. Mikel Arteta mai horas da 'yan wasan Arsenal bayan karkare wannan wasa ya ce ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ƙungiya ne wanda duk gasar ajin Premier babu ƙungiyar da kai ta iya kai har da ƙwallo. Ta kira kowa da kowa zuwa ga wani mataki, kuma mai horaswa Enzo Maresca ya ce wai suna tafiya akan matakin da ya dace bayan karkare wannan wasa, amma magana ta gaskiya ba mu ga wannan ba ko na minti guda a cikin sassanin ƙungiyar. Ban san me atisaye me suke a sansanin ƙungiyar ta Chelsea ba. An yi daɗewan da ya kai mun sani yanzu ga abin da suke ƙoƙarin yi. Amma kana iya yin uzuri wa Maresca ka ce 'yan wasan abubuwan sai a hankali. Dan na ga maka har yanzu da ƙwallo a wannan wasan, dan alƙalmar ƙididdiga ma na XG, wato ƙwallaye da ake tsammanin Chelsea ta zira gabaki ɗaya karkare ne a 0.35, wanda shine mafi karanci a wannan kakan. Harin su na zira ƙwallo mafi karanci a wannan kakan da kuma taɓa ƙwallo da suka yi a cikin akwatin yadi 18 mafi karanci a wannan kakan, wanda duka sau takwas ne ma gabaki ɗaya. Taɓa ƙwallo takwas suka yi da kuma harin zira ƙwallo takwas suka kai, wanda biyu daga cikinsu ne kawai mai tsaron raga ture. Kaga wani kuskure da mai tsaron raga menene sunansa David Raya kusa tafka wata ƙwallo da Marco Cucurella ya buga. Ai saura kidis in ga maka. Wanda wannan harin zira ƙwallo biyun gabaki ɗaya Marco Cucurella ne kai, kuma shine lamba uku ba. Wanda ya kasance shine mutumin da kamar shine harsashin ƙungiyar ta Chelsea na zira ƙwallo duka yake halinsa.
Wai ƙungiyar da ta kasance rabanta da nasara a wajen gida tun ranar 8 ga watan Disamba suke tsammanin za su doki Arsenal da waɗannan tawagar ɗan wasan nasu na gaba. Ga ƙwarar da gaske kana iya musu uzuri ka ce raunukan 'yan wasa kaza da kaza da kaza, amma rabansu da nasara a wajen gida fa wasanni 8 ake magana yanzu a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Dama ka tara 'yan shirme irin su Jadon Sancho, Christopher Nkunku, Pedro Neto, abubuwan sai a hankali ba. Daga jin sunayensu ma ka san akwai damuwa ina ga maka. Kana iya musu uzuri da maganar raunukan 'yan wasa. Duk da Cole Palmer bai zura ƙwallo ba a wasanni 7 a jere a gasar ajin Premier, ka sani idan da yana nan tabbas zaka ga bambanci ƙwarai da gaske. Noni Madueke da shi da ɗan wasa Nicholas Jackson duk ba sa nan, wanda su ne ainihin 'yan wasan gaba da mai horaswa Enzo Maresca yake amfani da su a cikin sansanin ƙungiyar, yake saka su a tawagar farko na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea a wasanni da suke murza ko shakka babu. Amma kuma zaka sha mamaki idan ka zauna ka tambayi kanka kace sun kashe fam biliyan 1 wajen cefane, amma kuma ka kalli irin gwagwarmayar da suke da wannan tawagar tasu. Allah da ya sauke, Allah wadaran naka lalace kawai shine bayanin wanda a jadawalin ƙungiyoyin da suka fi kashe kuɗi, Chelsea ta fi kashe kuɗi akan jerin ƙungiyoyi guda biyu da suke bayanta. Chelsea ne a gaba, amma an kaɗa kuɗin da na biyu da na uku suka kashe bai kai na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ba idan aka zo ga maganar cefa ne ƙwarai da gaske. Magana ta gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea za ta ci gaba da mafarki na ganin ta samu tikitin gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, wanda bayan hutun wasannin ƙasashe tabbas dawowar waɗannan 'yan wasan yana iya taimaka mata domin ganin kyauta abin da ya dace. Amma magana ta gaskiya shine akwai rikici a gaban su ko shakka babu. Enzo Maresca yana ta maganganu dangane da ƙungiyar ta Chelsea, yana ganin cewa lokaci yayi da za su je mataki na gaba, kuma tabbas gasar cin kofin zakaru ma bai da cewa abu ne mai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Amma samun waɗannan 'yan wasa guda uku, Christopher wato dan wasa menene sunansa Nicholas Jackson, Cole Palmer da shi da Noni Madueke su da bayan hutun wasannin ƙasashe yana da matuƙar muhimmanci. Dan in sun ce za su dora fatansu akan Nkunku, na ga maka za a kulle ƙungiyar. Da shi da Jadon Sancho da harin zira ƙwallo ma wasa 11 a gasar ajin Premier bai kai harin zira ƙwallo da mai tsaron raga ture ba. Nace Allah ya sauke. Amma fa na ga menene sunansa Reece James da yake taka rawar gani ƙwarai da gaske a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Allah James ya ƙwallo tsakiyar fili ba, Allah James ya ƙwallo sosai ina ga maka. Tabbas ka san ya iya amfani ne da ƙwallo. Bature zai ce maka good user of the ball. Abinda dan wasa wato Reece James yake kenan a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea yanzu idan ka dubi wasannin su, idan ɗauki karɓi ƙwallon ka dan raba ta nan da nan, kuma ya karɓi ƙwallon ya canja ta. Ka gane wannan gurbi ya dace da shi. Maresca ya san me ya gani, yake masa ya je buga wannan gurbi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwarai da gaske, ya kuma tallafa ƙungiyar ta farfado domin ganin cewa ta taka rawa a cikin wasanni da ke tafi a gabanta, musamman a 'yan kwanaki masu zuwa. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea Enzo Maresca ya bayyana cewa tabbas kungiyarsa ta yi gasa a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, an taka tare da ita duk da raunukan 'yan wasa da suke fama da shi. Ya bayyana cewa biyu daga cikin 'yan wasansa guda uku wanda suka fi zira ƙwallo a wannan kakar dukansu sun rasa wannan kara, kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Ya ce tabbas suna sa ran cewa ya su samu cikakkun 'yan wasan su, cikakkiyar tawagar 'yan wasa wanda za su zo domin ganin cewa sun tallafa ƙungiyar a gudun ya da kanin wani da za a yi na ƙarshen kakan wasa na jerin wasanni da za a fafata. Ka san me, mu bar Chelsea nan haka da Arsenal, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Man United kafin sannan mu karkare ta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, da nan ma muna ɗauke da wasu 'yan takaitattun bayanai ƙwarai da gaske. Bayan mai horaswa Ruben Amorim ya ɗauki wani ɗan takaitaccen lokaci ko in ce wasu 'yan watanni yana ƙorafi dangane da maganar yawan wasanni da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United take murza, mai horaswan a daidai wannan lokaci ƙungiyarsa ta ɗan samu sauƙi ƙwarai da gaske. Dan kasan korafinsa kullun ya kare akan yawan yanda wasanni suke tahowa ba sa samun isasshen lokacin atisaye, wanda muna ɗaya daga cikin kunci yana ɗaya daga cikin mutane wanda suke goyi bayan haka a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. To magana ta gaskiya shine yanzu ga hutu ya zo, amma ya zo ne a daidai lokacin da Amorim shi da kansa baya son wannan hutun ga maka. Dan 'yan wasan yanzu sun ɗauki City. Maganar gaskiya ƙungiya ka sani daga zarar sun fara taka irin rawar gani a wasanni, ƙwarin gwiwansu zai tashi domin ganin cewa sun ci gaba da tunkaran wasanni ta hanyar da ya dace. Shi da kansa Amorim da aka tambaye shi, aka ce masa wai menene abin da ya faru? Tawagar 'yan wasan ƙungiyar abubuwa suka sauya. Menene ya faru tawagar 'yan wasan suke taka rawar gani yanzu a wasanni? Yace lokaci yayi, lokacin aiki ƙwarai da gaskiya ce, lokaci da suka samu suna aiki a cikin sansanin ƙungiyar. Aikin da suka yi a sansanin atisaye shine kawai abin da ake gani a filin wasa. Ya ce tabbas ƙwarin gwiwar 'yan wasan ya ƙaru.
Kuma an gani ƙwarai da gaske a cikin sakamakon wasanni, dan shi da kansa ya bayyana cewa ƙwarin gwiwan ya zo ne sakamakon wasanni da suke taka suna samun nasarori. Waɗannan nasarori su ne abubuwan da suke ba su ƙwarin gwiwa, kamar da mai horaswan ya bayyana. Ya bayyana cewa can jaras da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal doki Real Sociedad a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, ga gasar cin kofin Europa kai abuwan. Yawa mataimakin gasar ta cin kofin zakaru. Gashi yanzu sun samu babban nasara a filin wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City a wajen gida, wanda shine babban nasara na biyu da suka samu ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Ruben Amorim a daidai wannan lokaci. Dan kasan wasansa na farko a filin wasa na Old Trafford shine Man United ta zira ƙwallo huɗu a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton, amma kuma kaga yanzu sun fita har wajen gida suka yi tattaki zuwa filin wasa na King Power suka doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leicester City a daidai wannan lokaci. Abin da ya fi burge ni shine Allah na ga tawagar 'yan wasan Manchester United wanda ya zama da cewa an shirya su da kyau, a shirye suke yawa, kuma tawagar 'yan wasan ƙungiyar sun tuna yadda ake zira ƙwallo, sun kawo wannan zira ƙwallo cikin filin wasa. Ka san ɗayan biyu ne a wannan kakar a koda yaushe ba, tsakanin biyu ne dole za a yi ɗaya. Za su iya nuna cewar sun taka rawar gani a wasa sun kuma shiri da kyau, sai su samu damammaki su ta asarar su. Sun saba wannan kam. Ko kuma su zo su gagara taka rawar gani a cikin wasa su ta samun damammakin suna asaran su, sai Bruno samu dan ƙwallon sa ɗaya biyu ya ci shikenan sai ya rufa musu asiri. To misalin abin da ya sama na ga maka sun fara amfani da dama yanzu karo na farko dan wasa Alejandro Garnacho ya zura ƙwallo ƙarƙashin jagorancin mai horo sa Ruben Amorim. Karo na farko ba Amorim ya buga wasa sama da nawa dan wasa Garnacho rabansa da zura ƙwallo wasa 24 ga maka, sai a wannan kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Leicester City. Rasmus Højlund dan wasa ne wanda shi kuma ya murza wasanni 13 bai taɓa zare ba, amma gashi yanzu Allah yi abin ya zo ƙarshe gaba kiɗa, kuma 'yan wasan guda biyu duka sun zira ƙwallo a wannan kara. Kai daga lokacin da aka fara buga wannan wasan kusan har ƙarshen sa, magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United suna ta waƙa sunan mai horaswa Ruben Amorim na ƙungiyar ta Manchester United ne kawai, suna ta sowa suna kiran sunansa saboda da alama an samu ci gaba a cikin sansanin ƙungiyar, kuma magoya baya sun fara gamsuwa, wanda shi kansa Amorim ya jinjina magoya bayan yake tabbas sun cancanci a dinga taka rawar gani a gaban su, ana kuma gamsar da su tare da ba su abin da suke buƙata a filin wasa. Idan akwai mutumin da yake ba su abin da suke buƙata yanzu shine Bruno Fernandes. Yawa dan shi kansa Amorim ya ɗauki lokaci in ga maka ya jinjina Bruno Fernandes. Abin ya bani mamaki, lissafin ya daure min har Gambo Umar sai da na ga masa nace kai a wannan kakar fa Bruno Fernandes yanzu ana magana wato tallafi da ya bayar guda 16 na zira ƙwallo, ya zira ƙwallo 15 da kansa. Nace kai in kai jimilla fa 31 kenan a kakan wasan da Manyu take na 10, Bruno yake wannan bala'in gabaki ɗaya. Kai idan Bruno zai samu tawagar 'yan wasa masu nagarta za a yi rikici da shi, amma matsalan yanzu shekarunsa ne. Shekarunsa ne inda babbar matsalar take. Yanzu haka fa ya ba da tallafin zura ƙwallo 50 kenan a gasar ajin Premier. Bayan wannan ƙwallo guda biyu da ya ba dan wasa Alejandro Garnacho shi da Rasmus Højlund suka zira a raga wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a wannan kara da suka yi. Amorim ya ce Bruno dan ƙwallo ne mai kyau, Bruno dan ƙwallo ne mai nagarta wanda ya tsinci kansa a mataki mai kyau kuma yana taka rawa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Ya ce yana jin daɗin gudumawar da ɗan wasa yake bayarwa, yana jin daɗin yadda yake saka kansa a wasu gurabe, yana tallafa tawagar 'yan wasan domin ganin cewa sun kai gaci, sun tsira da mutuncinsu, sun lashe wasanni. Bruno Fernandes shi da kansa kaftin ɗin Manchester United ya mai da martani wa Roy Keane, ya ce tabbas ya ji daɗi da Roy Keane ya fito waɗannan kalamai a kansa. Ya ce wannan ba wani abu ba ne illa iyaka ƙwarin gwiwa kawai zai ƙara masa. Ya ce wannan zai taimaka masa ne domin ganin cewa ya gane inda kurakuransa suke, domin ganin cewa ya gyara su. Na ce shikenan, magana ya riga da ya ƙare kaftin, ka riga ka kammala naka a daidai wannan lokaci. Ya ga ƙwallon da ya sha wai har Dalu ne fa yake yankan wani. Dalu fa ya lako ba in ga maka ya yanki wani. Mavididi ne ko mai sunansa ya batar da shi. Ya zo saro ƙwallon Bruno ya zira ta a raga. Nace lalle Manyu kasuwa ta samu in ga maka. Magana ta gaskiya kenan a daidai wannan lokaci. Mai horaswa Ruben Amorim na Manchester United shi da kansa ya bayyana cewa yana ganin yanzu 'yan wasan ƙungiyar suna fahimtar lokacin da ya kamata su tare abokan karawa a gida su je neman ƙwallo a wurin su. Ya bayyana cewa yana ganin 'yan wasan suna fahimtar lokacin da ya kamata a ce sun aikata haka, lokacin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United din take murza wasa, yanda za su yi da kuma lokacin da ya kamata su yi duka ya bayyana cewa suna fahimta. Ya ce yana jin daɗin irin wato yadda 'yan wasa suke mai da hankali suna murza wasanni. Amorim ya bayyana cewa yana ganin togar 'yan wasansa sun inganta yanayin mu'amalansa a filin wasa, lokacin da suke da mallakin ƙwallo da kuma lokutan da ba su da ƙwallo a daidai wannan lokaci. Nace wannan muwa mun gani ba sai ka faɗa ba Ruben Amorim mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. City fa ya fara samuwa.
Yau gwanda ku dawo ku hau City mu koma muku adawa yanda muka saba. Dama ka sani dan adawan su ne. Su da kawai City sai in koma mataki na, dan yanzu sun fi ƙarfin a tsaya musu adawa, ceto suke nema. Ka san kuma dama yawa bai kamata ka kashe abokin gaba ba. Tsakani da Allah kar ka kashe shi, ka bashi wahala da in ya wahala ya ta sai a ci gaba. Tafi daɗi a haka, magana ta gaskiya. Yau mu zo mu ci gaba da taka tare da su manya kawai shine abin da ya dace. Amma yanzu manya muna waya da shi ma zaka ga kawai muna fahimtar juna ne, muna ƙara juna lissafi a badala. Daɗin yayi yawa yanzu. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, Amorim da aka tambaye shi a daidai wannan lokaci dangane da tawagar 'yan wasan ƙungiyar a wato shirye-shirye da suke na tafiya hutun wasannin ƙasashe, musamman kan Rasmus Højlund ne, ya bayyana cewa ko kaɗan shi ma ɗan wasan baya son wannan. Amma kuma abin da ya dame ni shine ya ce bayan hutun wasannin ƙasashen idan an da sabon lissafi za su shiga gaba kiɗa a daidai wannan lokaci. Amma kuma dama ne mai kyau a gare su na ganin 'yan wasan su waɗanda suke jinya sun da daga rauni. Mataki na farko, ɗan wasa Ahmad Diallo wanda ake ganin yana iya da sansanin atisaye a farkon watan Afrilu mai zuwa. Kaga shi asirinsa a rufe ma ya azumi cikin kwanciyar hankali. Wanda shi kansa mai horaswa Ruben Amorim sai da jinjina wa Mazraoui, ya ce kai Mazraoui ya mutu. Yace gabaki ɗaya ya mutu gabaki ɗaya a cikin sansanin Manchester United. Yace da duk wannan ƙwallon da ake buga da yawan mintunan da yake buga daga ya ce duka yana azumi. Yace ya jinjina ɗan wasan ƙwarai da gaske. Wato an ga maka ai azumin ba wani abu ba ne. Ƙarfin hali ne dama da kuma saka a zuciyarka cewa zaka iya. Allah zai taimake ka akan sana'anka cikin kwanciyar hankali. Mu da ƙwallo ma ba sana'ar mu ba ne ne, muna zuwa muna buga ƙwallon nan a cikin azumi. Magana ta gaskiya. Amorim mai horas da 'yan wasan Manchester United ya bayyana cewa sun mamaye wannan kara, tabbas sun taka rawa, kuma ya ce ta hanyar da ya kamata a ce sun ka ƙarshen wannan mako mai kyau kenan a cikin sansanin ƙungiyar. Ya ce za su huta a hutun wasannin ƙasashe su kuma dawo akan matakin da ya dace domin ganin cewa sun ci gaba da tunkaran wasanni kamar da mai horo sun yi bayyana. Ya ce a daidai wannan lokaci ba shi da wata ƙarin bayani kan ɗan wasa Ayden Heaven wanda ya samu rauni a wannan kara, inda ya bayyana cewa a cikin wannan mako ne za su dubi raunin ɗan wasan kafin kuma su sani shin wani mataki ne ɗan wasan yake, kuma ya raunin nasa zai kasance, kwana nawa zai yana jinya a cikin sansanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Yaron ya yi ƙoƙari, na ga bayyana rawar da ya taka a karawansu da Arsenal, karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad ga wannan wasa ƙwarai da gaske. Bara mu dangana birnin Madrid mu karkare bayanan a daidai wannan lokaci a wato wannan faifan bidiyo. Shugaban gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya Javier Tebas ya mai da martani wa Carlo Ancelotti wanda yake korafin cewa tabbas ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba kyauta mata ba. Kasan ya bayyana cewa ba za su ƙara murza wasa ƙasa da awanni 72 ba idan aka ƙara yi musu irin abin da aka musu a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Villarreal a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya da suka tunkari wasa ƙasa da awanni 66. To Javier Tebas, shugaban gasar La Liga, mai da wannan martani ƙwarai da gaske. Ya bayyana cewar dai tabbas an ɗage wasansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Leganes saboda wasan kusa da na ƙarshe da suka murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ya ta wani dogon turanci yana ta wasu bayanai gabas da yamma, kudu da arewa. Na ce to ai magana ta gaskiya shine dan an yi wannan sau ɗaya ba shine yake nufin shi kenan an gama wannan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba. Doka ne da tsari wanda har da haɗin bakin ku aka shirya wannan doka, kuna da shi kuma kun sani. Don haka menene abin da yasa a kodayaushe ba za ku bi wannan dokan ba? A ka gane alama ce na tambaya mai kyau. Ya bayyana eh an musu a lokaci kaza, an musu a lokaci kaza, sun tuntuɓi mahukunta, an musu a lokaci kaza. In har ma ka fito kai waɗannan bayanan cewar kun yi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, wanda sai da suka tuntuɓe ku tukuna kuka sauya lokacin wasa, ya nuna cewar ba kuma san aikin ku ba. Ba kuma san menene tsarin doka da oda da kuka shirya domin ganin cewar an bi dokokin an barza wasanni akan matakin da ya dace ba. Allah ne da nake karanta bayanin mahaushi ya bani. Saboda wannan gabaki ɗaya nuna kawai gasar cin kofin La Liga mahukuntan ba su ma san me suke ba ne gaba ɗaya. Tunda a ya bayyana sun tuntuɓi mahukunta an ɗage wasan su ba sau ɗaya ba sau biyu ba. To ina amfanin haka? Tunda kun sani hutu ɗan wasan an bayyana a doka da oda ma ana buƙatar daidai awa 72. Kada ya wuce awa 72 kafin ɗan wasa su samu nasarar koma filin wasa su murza wasa. Nace wannan shugaban gasar La Liga yana da kayan haushi, magana ta gaskiya. Yau kun ɗage wasa sau ɗaya, to me yasa wannan wasan aka buga shi awanni 66? A bar shi shi ma kai 72 mana haka ne. Tunda abin da dokar ta ce kenan. Sai a zauna akan doka a koda yaushe ai amfani da ita saboda abin da yasa aka kawo dokan kenan dama. Wannan shugaban gasar La Liga yana da kayan haushi, ni abin da zan gama kenan kawai. Amma duk da waɗannan bayanan Carlo Ancelotti ya bayyana cewa duku ya digirin tsi ba za fa sakura ba, ya ce Hala Madrid. Abin da ya faɗa kenan. Nace kada dai a zo daga Hala Madrid a koma ana haba Madrid. Dan kai ne mutumin da suke ɗora laifi kullum su ce kai ne baka zaɓi 'yan wasan da suka dace ba, kai kai kaza, kai kai kaza.
Bari mai kwai ban manta da kai wallahi zan kira ka. Kai na yi zafi ne kawai. Ka san yadda ake ƙwallon nan ana azumi, abubuwan sai a hankali gaskiya. Kuma ni ma na je ƙwallon ne, maganar gaskiya ƙwallon naje. Ƙwallon naje duk da nan tashi da safe na ka kira ni, amma kuma na shiga wasu sabgogi, daga nan kuma duk na zo na je ƙwallo na dawo, duk da abubuwan sai a hankali, ga wasanni burjin, ga salloli, wallahi abubuwan sai a hankali. To shine bayanin a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Eh, bai kamata ku hakura ba. Kuna nan a gasar cin kofin Copa del Rey, kuna nan ana gwagwarmaya da ku a gasar cin kofin zakaru, ga gasar cin kofin La Liga suna taka kuna taka. Mu je zuwa kawai, babu lokacin ɓata lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Amma fa ka sani suna buƙatar 'yan wasa su da daga rauni, tun daga bayanai sun nuna cewa Real Madrid din tana sa ran cewa daga zaran Dani Carvajal ya dawo ko kuma sun ci fano sabon ɗan wasan da ke buga gurbin lamba 2 ɗan wasa wato Federico Valverde zai koma tsakiyar fili ya ci gaba da murza wasa. Yauwa, nace to kafin su saya ba zai ci gaba da buga gurbin sa na lamba 2 kenan. To shine dai a cikin sansanin Real Madrid din ɗaya daga cikin 'yan wasan su kenan wanda baya buga ainihin gurbin sa saboda raunukan 'yan wasa. Aurelien Tchouameni nawa, abin nan ya bani mamaki. Naga a wannan kakar ya murza wasanni 29 a ɓangaren tsaron baya ta tsakiya wanda ba gurbin sa ba ne, amma wasanni biyu kacal aka doke Real Madrid billahi lazi. Karawansu da Espanyol da kuma wasan ƙarshe da suka murza a gasar cin kofin Spanish Super Cup a ƙasar Saudi Arabia da Barcelona ta musu shegen duka. Wannan wasanni guda biyu ne kaɗai aka doke Real Madrid da Aurelien Tchouameni yana buga gurbin tsaron baya ta tsakiya. Nace duk wannan zagin da yake sha dama. Kuma karawansu da Villarreal ba ya ƙoƙari. Allah Villarreal Aurelien Tchouameni ya taka rawa ƙwarai da gaske a wannan gurbi. Amma kuma ɗan Madrid ba ruwansu. Gobe idan zai kwafsa, Allah sai ya sha zagi. Sai ya sha zagi, amma kuma wanda hakan ya nuna cewa duk kwafsin da yake ba a doke Real Madrid da kwafsa wanda yake kenan ba. Ba a doke su shi in dai yana buga wannan gurbi. Rashin nasaka kuma karawanku da Espanyol ma kun ce ai jan kati da ya kamata a bawa Carlos Romero ba a bashi ba, shine abin da ya jawo. Kaga babu laifin Aurelien Tchouameni kenan. Tchouameni ba shine ya ja aka doke ku a wannan kara ba. Ku ƙyale mun Aurelien Tchouameni na kawai. Yau a da daga hutun wasannin ƙasashe yanzu ya zo ya ci gaba da taimaka muku tun da ya da kan ganiyansa. Kai ka san Tchouameni yanzu yana bola ai. Ba ma sai an tsaya ana ta wani dogon jawabi ana gaya maka ba. Ka sani da idan ka gana kallon Real Madrid ka sani yana takarwa. Kai a daidai wannan lokacin ta ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.